Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, abinda huɗuba ta yi bayani a kai, bayan godiya ga Allah maɗaukakin sarki da yabo da jinjina da salati da sallama ga manzon tsira sallallahu alaihi wa sallam, mu ji tsoron Allah, mu kiyaye dokokin Allah, mu sani cewa Allah ta'ala ya yi umarni da jin tsoron shi da kiyaye dokokin shi a cikin kowane hali. ‘Yan uwa musulmi, yana cikin abubuwan da Allah ya wajabta ma al'umma yin biyayya ga mahaifa, domin kasancewar mahaifa su ne dalili na samar da kai a cikin wannan duniya. Don haka Allah ta'ala ya yi umarni da kyautatawa a gare su da kuma yi masu da'a a wajaje masu tarin yawa cikin Alkur'ani mai girma. Ayoyi sun maimaitu masu yawa suna ƙara jaddada wannan wasiyya mai girma ta Allah: wa wasainal insana biwalidayhi ihsana. Hakika mun yi wa ɗan adam wasici game da iyayen shi biyu ya kyautata masu. Kyautata mu iyaye da wato wani ɓangare daga cikin kyautatawar da Allah ya yi umarni a yi ma iyaye shine ya yi umarni a yi wa dukkanin sauran mutane, kamar yadda ya ce wa qulu nasi husna, wato ka ɗora faɗa wa mutane kyaukyawar magana. Su kuma iyaye gaba ɗayan kyautatawa Allah ta'ala ya umarni a yi masu. Don haka ‘yan uwa musulmi, biyayya ga iyaye tafarki ne na Allah subhanahu wa ta'ala wanda annabawan Allah su suka nuna shi a aikace da manzannin Allah. Wato gaugawa zuwa ga samun wannan darajar da wannan matsayin aikin mutanen kirki ne. Allah ya yabi annabawan shi game da kyautata ma iyaye da suke da kulawa da haƙoƙin iyaye. Akan Isa alaihi salamu Allah ya ce wa barran bi walidati, mai biyayya ne ga mahaihiyata, wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya, Allah bai sanya ni ba na zamanto mai jiji da kai taɓaɓɓe. Haka ya faɗi akan annabin shi Annabi Yahya, ya ce wa barran bi walidaihi, ya sanya Annabi Yahya ya zamo mai biyayya ne ga iyayen shi guda biyu, wa lam yakun jabbaran asiya, bai kasance ba mutum mai jiji da kai mai sabon Allah. Don haka ‘yan uwa musulmi, yi ma iyaye addu'a ko suna da rai ko bayan sun mutu, wannan shi ma wato tafarki ne na mutane masu imani masu tsoron Allah, hanya ce ta mutane nagari. Allah Maɗaukaki ya yabi annabin shi Annabi Nuhu, ya ce Annabi Nuhu ya ce rabbi ghfirli wa liwalidayya, ya Allah ka mana gafara da ni da iyayena guda biyu. Haka annabin shi Khalil Annabi Ibrahim ya ce rabbana ghfirli wa liwalidayya wa lil mu'minina yawma yaqumul hisab, ya Ubangiji ka mana gafara, kama iyayena guda biyu gafara, kama masu imani baki ɗaya gafara ranar da za a tsayar da hisabi. ‘Yan uwa musulmi, haƙƙin iyaye guda biyu akan wato ‘ya'ya, wato haƙƙin iyaye biyu akan ‘ya'yansu haƙƙi ne wanda yake mai girma, ko da kam iyayen sun gallaza ma, sun ƙuntata ma, sun cutar da kai, ko da iyayen sun tauye a wajen yi maka abin da kake ganin ya dace su yi maka, to lalle tauye wasu ko kasawansu ko cutarwansu ko kuma wato bushewar zuciyansu ba ta zama dalili wanda za ka dogara a kan shi ka yi watsi da su ko kuma ka ƙi kyautata musu. Mu sani ‘yan uwa musulmi, iyaye inda akwai wani laihi wanda za su aikatawa a ce ka daina girmama su ko ka daina kyautata masu, to da babu kamar yi wa Allah shirka. Amma cikin Alkur'ani mai girma Allah ta'ala sai da ya faɗi ko da iyayenka sun yi mai shirka, babu zunubin da ya kai girman shirka. Amma Allah ya ce ko da iyayenka sun yi mai shirka, to kai dai ka ci gaba da kyautata masu, ka ci gaba da kyautata zamantakewa da su. Ya ce wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. Wajen shirkan da suka sa tirsasa ka dole sai kai, Allah ya ce nan kakka masa biyayya kai shirka. Amma ko da su suna yin shirkai, wa sahibuhuma fid dunya ma'rufa, ka zauna da su a cikin duniya zama wanda yake mai kyau na mutuntawa da kyautatawa da girmamawa. Don haka babu uzuri ga wani mutum ya iya buɗe baki ya ce wallahi yana iya ƙoƙarin shi wajen kyautata ma uwayen shi, amma uwayen ba su fahimta shi, ko kuma uwayen wato suna da matsala ne ba su ganewa, don haka yana neman hanyar da zai dakatar da kyautatawa da yake masu. Ƙarya ne, babu wata cutawa, babu wata ƙuntatawa, babu wani munin hali wanda iyaye za su yi maka kace to a nan Allah ma yana shaida na iya abin da ya dace ba ka yi ba, za ka yi tai ne har sai da ranar da ranka ya huta koransu ya huta. Haka Allah ta'ala ya yi wasisi a cikin Alkur'ani mai girma, wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya yi hukunci, qada amara, ya yi umarni, qada wasa, ya yi wasici, qada hakama, ya zartar da hukunci, haka za a yi. Allah ta'budu illa iyyahu, kar ku bauta ma kowa sai shi ɗaya tal, wa bil Walidaini ihsana, kuma iyaye guda biyu ku kyautata musu. Cikin aya Allah ta'ala yake cewa ko da tsufa ya sanya suna aikata abubuwa waɗanda ba na daidai ba, ko da ruɗu na rayuwa ya sa hankalinsu ya juye ya jirkice suna yin wani abu, to fala taqul lahumu uffin wala tanharhuma wa qul lahumu qawlan karima. Kar ka saki a ji ka ce musu tur, ko ka ce musu asha, ko ka faɗi wata kalma komin ƙanƙantarta wadda take nuna wato gajan haƙuri da gajan dangana a wajen tafiyar da su. A lokacin da su suka yi fama da kai, lokacin kana da wuyar sha'ani, domin saboda lokacin babu abin da kake iya yi makanka, za su iya su kyautata ma a lokacin, kai kuma ka bijire, ka yi kuwa, ka yi kuka, ka hana su kwana. Don haka iyaye a cikin zamantakewar mu, Allah ta'ala ya ba su matsayi wanda bai ba wani irin shi ba. Babu wani duk duniya wanda ake jiran ka nemi yardar shi bayan Allah sai iyaye. Iyaye su kaɗai ne suke da gata da matsayi wanda idan ka hudda Allah to babu wani wanda yake da haƙƙin ka yi duk abin da za ka yi wajen neman ya yarda da kai kamar iyaye. Don haka ma yardansu ta zamo tana tare da yardan Allah, hushin shi yana tare da hushin Allah. ‘Yan uwa musulmi, idan ya zamana Allah ta'ala ya yi umarni a yi wa uwaye biyayya ko da sun yi shirka, to ina ga wanda shi iyayen shi kuntata mai ne suke, cutar da shi ne suke, wasu laihuhuka ne wanda yake zanawa yana ganin sun mai.